Malamai a ƙasar nan su suka fara cin amanar addini. Ɗauki littafin Malam Abubakar Muhammadu Gumi, Allah ya gafarta mishi, mai suna Manufata. Malam ya ba da wani labari mai ban mamaki. Shi labarin ba labari ne ga malam ba, mu ne labari gare mu, don shi malam gare shi ne abin ya faru. Yana malamin makaranta a kwalejin malamai da ke garin Maru, yanzu ita ce College of Education da ke garin Maru, ga ta nan zaka je Sokoto tana dama da kai, yanzu ta zama COE. Malam yana karantar da Larabci da addinin Musulunci, Aminu Kano yana karantar da harshen Turanci. Limamin garin ranar Juma'a in aka zo sallar Juma'a sai ya zauna a kan mimbari, an kira sallah, ya tashi ya yi huɗu ba tsaf, in ya sauka daga kan mimbari sai dangwaliya shi kawai sai gwalba a fuskar shi, shikenan ya yi taimama, baya alwala. Malam Abubakar Gumi ya ce wannan ya saba makaratu. Sai aka yi mamaki, liman din ya saba wa karatu, liman din. Aka girmama matsalar. Tsakani da Allah mu zauna a yanzu mai nazari. A yanzu ka je cikin 'yan Islamiyya haka siddan ka yin alwala cikin 'yan Islamiyya, za su bi ka sallah? Ba za su bi ka sallah ba. Amma shekara 50 aka yi wannan abu. Don haka liman baya alwala. Malam ya bincika lafiya, aka ce lafiya kalau, shehu ne ya roƙa. Shehu ya roƙa musu, an yafe musu alwala su kuma mallamai na, an yafe musu. Don haka cewar liman sai ya yi alwala, sai matsalar ta zama baƙuwa. Aka yi ta yawo ana mamaki, kai kaji wai malamin nan ya ce wai liman sai ya yi alwala, kai a ina ka taɓa jin wannan maganar? Ana mamaki. Malam Abubakar Gumi ya zo da sabuwar magana, ya ce sai an yi alwala. Wannan magana aka girmama ta, aka kamba mata, aka kai ta wurin sarkin musulmi a lokacin nan. Aka ce ga wani malami zai kawo rikicin addini, ya ce sai limamin Juma'a ya rinka yin alwala. Sarkin musulmi ya rubuta takarda zuwa ga gwamna a lokacin na Turawa cewar ga wata matsala ta taso, akwai yiwuwar tafi ƙarfin shi, saboda wani malami ne zai tada rikicin addini, ya ce sai liman ya rinka yin alwala. Su ko ba su taɓa jin haka ba tun da suke. Sardauna a lokacin shine sakataren sarkin musulmi, shi aka aiko tun daga Sokoto ya taho Kaduna ya kawo wa gwamnan Turawa wannan takarda. Sardauna kuma abokin Malam Abubakar Gumi ne. Don haka da ya zo sai ya tsaya a Maru ya nuna wa malam.